Assalamu alaikum. Wato wannan application da muka kawo muku yana da matuƙar muhimmanci a ce kun yi amfani da shi, musamman ta ɓangarori da dama, amma ga guda biyu za mu kawo muku su. Na farko shine za ka ga ba gaira ba dalili, misali wayarka tana sha ma caji, da ka sa data ko nawa ce sai ka ga nan da nan ba tare da ka yi wani amfani da ita da yawa ba, amma datar ka tana saurin ƙarewa. Abu na farko kenan. Abu na biyu, za ka ga misali wayarka ba wani amfani kake da ita sosai ba, amma me sai ga nan da nan tana ƙaƙƙamewa, tana yi ma slow. To wannan akwai matsala guda biyu da take faruwa. Abu na farko, zai iya yiwuwa ka buɗe applications da yawa a wayarka. Misali yanzu mu nan muna da applications da yawa, kuma muna da RAM ɗinmu. Abin da ake kira RAM shine kamar abin da yake ba wa waya dama, idan yana da yawa to za a ga waya tana aiki sosai yanda ya kamata kuma tana ɗaukan applications da yawa. In bai da yawa kuma za a ga cewa ba ta ɗaukan applications da yawa, sai kana yi ko yaya ka buɗe application kana goge wasu sa'in nan ka samu damar buɗe wani applications ɗin. To wannan application da muka kawo muku, amfanin nasa da zai yi muku a nan shine yanzu idan kuka shige shi kamar yanzu ga shi nan hoton shi yanda yake, za kuma mu ajiye muku link ɗinsa a ƙasan description na wannan bidiyo don ku je ku ɗauko shi direct a Play Store. Yanzu kuma kamar yadda muka shiga haka, a baya ba mu san wayar tawa tana ɗan yin slow, to amma ban san wani applications ne suke tafiya a background ba, wanda maybe na buɗe su ne na gama aiki da su, WhatsApp ne ko Facebook ne ko shauransu dai haka, na yi aiki da su. To amma ne bayan na fito na gama aiki da su, suna kuma tafiya still, kuma suna ja min data, ban san suna tafiyan nan ba. Wannan tafiyar tasu shi ya bada damar wayata ya zamana tana slow, kuma sa'in nan tana ja min data. So kun ga abu biyu kenan. To yanzu kuka duba nan, za ku ga da na shigo cikin application ɗin nan, abin da yake nuna min RAM ɗina ne wannan yake nuna min. Yanzu abin da ya nuna min kuma shine na yi amfani da wajen 75% na RAM ɗina. Kaga at least kenan bai fi 25% ne raguwar abin da ya rage min a RAM ɗina ba. To dole wayar ko ta dinga slow. So kuma a daga daidai nan gun ya nuna cewa ne gashi abin da ya rage a free space na RAM ɗina shine 467 MB, shine free memory ɗina. Sannan daga nan gun abin da yake nunawa na launch apps kenan, ya nuna min cewa akwai application guda 15 da suke tafiya a background ɗina. So kun ga dole ya zama cewa data ta da na buɗe wannan applications ɗin suna ja min data, kuma sa'in nan suna mai da wayata tana yin slow, saboda duk suna yin aiki a bayan fage bayan ni na san na gama aiki da su. To da kun shigo applications ɗin, ga fuskar da zai nuna muku kamar yadda ya nuna min a nan. Ya danganta da applications ɗin da suke yawo a background ɗin waya ɗinka. So ni a nan gashi 74 zuwa 75% ya nuna min. To direct inda zaka je shine ne zaka zo nan gun ka taɓa shi, wanda zai baka damar ka je ka bashi dama akan shauran applications don ya dakatar ma da aiki da waɗannan applications ɗin a nan gun kenan. Sa'in nan a nan gun kuma abin da yake magana exception list shine in ka zo a daidai wannan gun, ta inda za ka yi exception shine kamar ya zamana cewa su wa'annan applications ɗin da suke tafiya a background ɗin naka kana so a kashe kowanne, amma banda wasu wa'anda yanzu za ka zaɓa, ba ka so su a dakatar da aikinsu a background. So shine za ka zo ake za ka yi magana a, ko zan ce za ka zo nan gun za ka taɓa shi, za ka da nuna wa applications ɗin cewa wa'annan applications ɗin da za ka taɓa ko za ka exception ɗinsu, so ba ka so ya zamana su an dakatar ma da aiki da su, kamar yadda yanzu za mu taɓa a nan. Kun ga a nan gun misali za mu yi selecting ɗin applications ɗin da ba ma so a dakatar mana da aiki da shi a yanzu haka. So gashi za mu je kamar wannan applications ɗin, na nuna taɓa shi nan da na yi, na nuna cewa ba na so shi a dakatar min da shi. Ok. So yanzu wa'annan kun ga da yana application 15, to kun ga yanzu ya dawo guda 14. So guda 14 nan duk so nake wannan applications ɗin ya aiki a kansu kawai, ya dakatar min da aikin da suke yi a background, suna sha min data kuma sannan suna mai da wayata tana slow. So Za ka yi wannan abu shine kawai nan gun za ka zo za ka taɓa. Gashi nan yanzu taɓawar da muka yi shine ya sa ni gashi nan yana closing na duk wa'innan apps ɗin da suke running a background wanda ba mu san da su ba. Suna ja mana data kuma sa'in nan suna sa wayar mu tana slow. So shi yasa wani za ku ga yana ta complain cewa wayar shi tana yi mai slow, tana yi mai slow, bai san meye matsala ba, ko kuma a'a, shi da ya sa data, datar ba ta jimawa, nan da nan tana saurin ƙarewa, wayar shi tana da shan data. So duk wannan ba wani matsala ba ne, ga matsalar nan shine ya buɗe applications ya gama aiki da su, suna running a background bai sani ba. To wannan applications ɗin kuma yana da matuƙar amfani, yana da matuƙar amfani sosai. So wannan shine babban amfanin nasa. Kun ga yanzu da mun yi aiki da 75% ko fin haka ma. So amma yanzu wayannan applications ɗin da ya cire mana su suka daina running a background, gashi nan ya dawo 73% RAM ɗinmu. Kun ga at least ya samu space. So don haka wayan mu yanzu dole za ta dinga sauri, ba kamar ɗazu yanda at least ya ci 75 zuwa 78 ba. So wannan shine amfanin wannan applications ɗin. Na haka idan wayarka tana da matsala a ɓangaren wannan abun da ya shafi shan data, ko kuma tana yi ma slow, ba ta saurin aiki, wannan application ɗin yana matuƙar taimakawa. Idan ka ga da ta fara ma wannan alamun, kawai ka shiga cikin applications ɗin direct, da ka danna zai kashe ma wa'annan applications ɗin da suke running a background. So wannan shine ƙarshen bidiyon namu. Muna roƙon ku danna mana alamar subscribe ga wanda ba su yi mana subscribe ba, kuma sa'in nan ga wayanda suka subscribe, muna roƙon ku danna mana alama ta like domin bidiyon ya samu ya yaɗu ga shauran 'yan uwa. Mun gode.